أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. إخوة الإسلام العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ke da kowa da komi. Ga mu nan mun sake dawowa kuma bisa kan kujeran ilimi kamar da muka saba. A yau rana ta Talata, watan nan na anin Disamba yana 22. Mun yi zaman mu kenan na marince don mu yi karatu kamar da muka saba, abin da ya danganci idin nan da wannan farin ciki na arna Kirista wanda suke yi, wanda malamai suka yi baje kolin ilimi, aka yi sokaci a ciki, kace na ce yayi yawa a ciki. Wannan shine abin da muke faman zuwa da abin nan ɗaya bayan ɗaya, don kowane lokacin ya kusa, she mu zauna mu yi magana a dunkule, she ga mutane sun shiga cikin halin nan na kakanika, don she magana ya zo musu mu yi ko kan mu yi, she wasu malamai su shiga ciki su ba da wani ɓangare, wasu kuma su ba da wani ɓangare. To she muka kama wannan mun zabe mata kwana 10 musamman, ya so mu yi karatu part 1, part 2. Ina ga wannan shine part mu na uku in Allah ya so ya yarda. To shi sa a cikin haka, na nuna mana cewa akwai ainihin at-taradi, sa'annan akwai at-ta'ayush. Yadda da ainihin Kirista daga cikin kololuwan zuciya, na nuna musu soyayya tun daga zuciya, har gangan jiki ya react a gani, ana ce mai taradi. Wannan haramun ne, Allah ya ki, ya haramta mana, ya ba ainihin Manzo alaihi salatu wassalam kashedi cewa ko da shi ya yadda da ainihin Yahudu da Nasara, ko ya ainihin nuna yadda a cikin zuciyansa, to ya san bai da mataimaka kuma ba shi da wanda zai kare shi. Kaga inda Annabi ma ai masa wannan magana, inda Allah ke ce, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yace da Yahudu da Nasara ba za su yadda da ka ba, sai dai ka ainihin bi millansu. Ashe idan ka nuna musu yadda, to wannan na nuna cewa ka bi gurabunsu. To bin wannan gurabu ne abin da addininmu yake, ya ce baya buƙata a same mu a kai. To amma at-ta'ayush shine rayuwar yau da kullum na a kai a kawo, na a ci tare da su, na a je kasuwanci, na a yi tafiya, na a yi wasu ababa makamancin haka, har da aure da aka ba da dama a yi, shi duka na shiga cikin ɓangaren ta'ayush, rayuwa na yau da kullum. Wannan kana rayuwar ne daidai irin yanayi da hali da ka samu kanka a ciki. To shi sa bisa kan haka muka zo muku da ainihin kowanne da misalinta, sai muka ce muku idan aka kai bisa kan ainihin wannan marhala ta uku, wannan lokaci musulmai sun fara samun ƙarfi. Don mun nuna farko muka ce wannan marhala ne na haƙuri da rayuwa, domin arna suke da ƙarfi kuma suna nuna musulunci kiyayya.
To wannan don ka fita lafiya, ka iya kana komi tare da su, babu laifi, amma zuciyanka akwai imani. Muka yi misali da Ammar bin Yasir. Sa'an da muka zo marhala ta biyu, shine marhala da yake kana tare da su ne arna, suna da ƙarfi, amma ba su nuna maka kiyayya, bi ma'ana suna taimaka maka. Shi muka doko Habasha da abin da ya faru da wannan sarki, muka yi kwatance, muka ce to cikin wannan hali kuma ana bukatan alwafa'u wal musharaka. Shine mutum ka dinga cika dukkan alkawulika da Allah ya aje tsakaninka da shi, da tsakaninka da mutane, da tsakaninka ma da dabbobi. Duk wani alkawali da ke aje duka ya kamata ka kai mutukan tabbatar da wannan alkawali. Alhamdulillah. To bisa kan haka shi labari ta kai mana irin zama da musulmai suka yi ma'anin waɗanga Kirista a ƙasar na Ethiopia da irin ababa da Allah ya ba su na ɗaukaka da samun nasara. Mun yi bayani bisa kan wannan gwargwado, shi muka ba da misali har ya zo ya kai waɗannan arna wayanda ake ce musu mutanen nan na Ethiopia sun yi wani abin kayatarwa. Menene wannan abin kayatarwa da suka yi? Da suke cikin wannan zaman nan, wani abu ya hadu daga wurin nan. Menene wannan abin nan da ya hadu daga wurin? Abin da ya hadu shine tsakanin su ainihin Najashi da kansa da ainihin diyar rafaninsa saɓani ya zo. Domin diyar rafaninsa kusan shine shugaban sojoji, shi ga kamar Najashi na karkata da yawa zuwa ga musulmai, shi ya ainihin ba da bayani cewa kai wannan fa mu sa hankali, lamarinsa ya canza. Shi kenan abin yake aka yaki Najashi. Da za yaki Najashi, musulmai sun ce mun taimaka maka. Najashi sai a'a, bana bukatan wani taimako a wurinku. Ku dai ku yi dako, nawa nasiha zuwa gare ku ne, shi wanga diyan rafanin ganawa in ya rinjaye ni cikin yaƙin ga ba za ku kare lafiya cikin ƙasar Habasha ba. Shi yasa ku je can bakin ganga ku yi niyya, da kun ji ya samu galaba a kaina, shi kenan ku hau ainihin kwale-kwale ku sake komawa inda kuka fito. Magana kenan da ya gudana tsakanin Najashi da ainihin sahaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga nan sarki, wannan sarki Kirista ne, amma yana nuna ma musulmai soyayya, yana tausaya musu, ganin cewa addini ɗaya ne ya fito daga sararin sama na Annabi Isa da Annabi Muhammad, yana ga duka ainihin hanya ne ɗaya. To wannan shine ababa da Ubangijin Allah ya ainihin karantar kuma ya nuna mana a cikin wannan bangarori wanda ya kamata mu lura da su dukkan lura don mu samu kariya, kariya mai kyau a wurin Ubangijinmu Allah Madaukacin Sarki. Menene abin da ya faru daga can da nan? Gaskiya cikin dako da musulmai ke, kamar da muka baka labari da safe, Allah ya ba ainihin Najashi nasara, ya samu nasara. To bayan nasararsa, dan rafani ya yi nisa, ya kuma sake dawowa, ya je alliance da mutanen waje. A lokacin ne Najashi ya ce to musulmai kuma ku nuna mani taimako. Sai taimako ya zo kuwa, musulmai suka yaki ainihin diyan rafanin ainihin Najashi tare da Najashi. Shi Ubangijin Allah ya ba musulmai galaba. Kaga nan ana ce ma wannan makami makamul wafa wal musharaka. Makami ne da yake zaka dinga cika duk wani abin da Allah ya ce a yi na kawawa, ka bar ya zama maka tilas shi kayi, domin a dinga ganin fesin musulunci da huskan musulunci mai kyau. Shi yasa wannan shine makami na biyu. Na ce Ghana na farkon ba mu ciki, na biyu ma ba mu ciki, na ukun gane muke ciki. Shi yasa ina son a saurara sosai, yasa zan kuma sake an bin kai gwargwado, sa'an nan mu kai inda muka kai. Na ce muku na uku shine maqamul infitahi wat ta'awun. Matsayi ne za ka samu musulmai sun soma kawo ƙarfi. Ko da ba su karɓi victory gaba ɗaya ba kamar Ghana, mun soma kawo ƙarfi. Ƙarfi da muka soma kawowa cikin parliament mu da su ne. Banda parliament kuma in ka bar wurin nan ka shiga kowane ɓangare ba su taɓa yin wani ba ainihin tare da mu ba. Shi yasa wannan ya nuna cewa mun yi ƙarfi sosai a cikin wannan ƙasa namu, ƙasar Ghana. To wani irin zama za ka yi da ainihin waɗanga Kirista? Don zaman farko in ka yi wannan farko nan cikin ƙasan Ghana da hali da mu da su muke ciki, kai da Allah ba ku kare lafiya. Haka na biyu kuma ba ku kare lafiya. Na uku shine zama da za ka yi. Me zaman? Shine yanzu abin ya koma kamar 50-50. Suna da iko, muna da iko. Mun nuna muku da safe bisa kan ainihin ababa da Allah ya ba mu na iko. To haka ma'aiki alaihi salatu wassalam inda ya shiga ƙasar nan na Madina, ya wayi gari yana da iko, suna da iko. Bi ma'ana abin nan balancing na ciki, kamar da na baku labari, ya ja tadda ga ainihin Yahudu Sa'an nan kuma ga Larabawa, sa'an nan ga shi kuma za karu. Shi yasa mutum uku suke zama Madina a lokacin nan: Yahudawa, sa'an nan mushrikai, sa'an nan musulmai. To yaya Annabi ya zauna? Don wannan shine lokaci mai zafi sosai da Annabi ya ainihin huskanci matsaloli da dama a cikin rayuwarsa, wanda a Makka ma bai ainihin samu irin waɗannan matsaloli ba. To daga nan muka ce Annabi ya kai matukan sauri, shi tara manyan waɗanga mutum guda uku. Mai sunan shi mushrikan da kuma ainihin su Yahudawa wanda yake tsakaninsu akwai Aus, akwai mai sunan shi Banu Quraiza, Banu Nadir, har dai zuwa ƙarshen su. Sa'an nan ka zo cikin ainihin Laraba ko mushrikan nan akwai Aus da Khazraj. Shi ga Annabi ya zo cikin Madina da sahabbansa. To ya Annabi ya iya zauna cikin wanga yanayi? To yanayi da muke ciki kenan. Can akwai Yahudawa, nan kusa akwai Kirista, nan kuma ga mu musulmai. To yanzu da mu da su yaya za a zauna? Nan za mu gani abin da Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi mana bayani na kayatarwa. Shi ne muka yi bayani cewa at-ta'ayush silmi, Annabi ya aje rayuwa wanda yake mai kaskatar da kai, ba mawuyacin rayuwa ba tsakanin su duka. To bayan wannan shi muka fito muka nuna cewa lalle kan aljaru kan nafs. Ya ce ka gani a aljaru, ma'anan aljar shine makwabcinka, kan nafs kamar rayin kano ne. Bi ma'ana abin da za ka yi ma ainihin kanka, ka yi ma ainihin makwabcinka. Abin da ba ka so ma kanka, to kaka so ma makwabcinka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ba mu labari, ya ce ma zala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrithuni, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Ya ce ban guje ba tare da Jibril yana bani kashedi, yana min wazi game da ainihin wa, game da ainihin makwabcina, har in na zo ina zata ma ko dai in na mutu makwabcina ya ci gado na, don darajar makwabci a wurin Ma'aiki alaihi salatu wassalam. Shi yasa nan Annabi shi ajiye ababen da Yahudu san shi ba, mushrikan ma ba san shi ba. Shi yasa bisa kan wannan, wa anna lil Yahudi dinahum wa lil muslimina dinahum. Yace wani bai tilasta wani, shi yasa ba wanda zai tilasta wani shigar da shi cikin musulunci. La ikraha fi din, ba tilasta wani a sa shi cikin musulunci nan. Amma in kana cikin musulunci ka riki wani tafarki mai kyau, ana tilasta ka kai ababa. Misali kamar sallar nafila ba dole ne kan mutum ba, amma lokacin da ya kabara na ihram ya ce Allahu akbar, lokacin sallan da sallan farilla duka ɗaya ne. Abinda ake nan shi ne za ka yi nan, in kai wasi da shi ba za mu barka ba, kuma Allah ma ba zai barka ba don kana wasi da addinin Ubangijin Allah madaukacin sarki. To wannan shi na baba da muka yi. Sa'an na Ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ce i'ta'il fursata lil jami, a ba kowa ɓangaren Yahudu da ɓangaren Kirista da ɓangaren musulmai fursa don a yi musharaka cikin tattalin zamantakewa na duniyanmu, don dama duniyan nan na mu duka ne. To tun da gari ya hada mu, ya kamata siyasiyan cikin siyasa suna ciki muna ciki, askariyan cikin harkan soja suna ciki mu ma muna ciki, bi suratin adila. Amma duk inda za mu shiga, mu mun shiga da ainihin sifa adila wanda yake adalci ya riga ya mamaye ta a bisa ga kan ko'ina. To bayan Allah, wa anna alal yahudi nafaqatuhum wa alal muslimina nafaqatuhum wa anna bayna nadr wala, haka Annabi ya ce musulmai sun zaman su suna kasuwancin su, waɗanga kuma ka in sun so su shiga ciki tsakanin su a yi tare babu laifi. Wa fi hadha namuzaj, a wannan da nake ciki, don na ce muku yayi daidai da namu zamani da muke ciki da Ghana mu da take ciki. Khalitun min al-muslimi wa ghairil muslimin, shi yasa musulmai ne da ainihin ba musulmai dukansu suka cudanya. Al-hukumatu muslima, amma kaga kaman wannan cudanya da suka yi, Annabi fa hukuma ne lokacin da ya shiga Madina, karkashinsa sojoji da suka zo tun daga Makka zuwa Madina, kuma sojojinsa suna karuwa ne ba su ragewa, amma koma bayan shi sojojin kowa yana ragewa. Shi yasa wannan na nuna mana Annabi tare da lokacin yana da ƙarfi ya iya tilasta kowa, ya iya tilasta arnan, amma bai musu ba. Wa najid huna iqraran li ma'bad al muwatana, cikin ababa da Annabi yayi, wannan ya nuna mana cewa akwai zama tsakanin kowane addini da musulmi. Kasa na Allah ne, sai dai a hana ka bautan Allah kuma ya fi karfinka, sai Ubangijin Allah ya nemi ka yi hijira. Amma tunda kana da ƙarfi kuma ba hana ka ba, to za ka zauna ka bautaci Allah a cikin kasanka, kana mai gode ma Allah, kana mai kirari, kana mai koma zuwa ga Ubangijin Allah madaukacin sarki domin ka iya ka kare lafiya. Shi sa bayan Allah, abin da nake son mu kai ga nan ne, lalle kan an tabbatar da irin waɗanga ababa wani zama ne da mu yanzu za mu yi kwaikwayo a ciki.
كانت هذه الوثيقة التي بني عليها بنى عليها النبي صلى الله عليه وسلم أصل المواطنة في المدينة. Wannan shine ainihin abin da Annabi ya aje kamar dustur, constitution, wanda aka bi kai aka yi zaman lafiya a cikin Madina. Lokacin da aka gama zana constitution, yanzu Annabi shi juyo zuwa ga mutanensa, tun Yahudu ba su wase ba, Qurayshawa kuma da mushrikai ba su wase ba. Sha Annabi juyo gaba ɗaya zuwa ga ainihin sabansa, fa akha bainal muhajirin wal ansar, shi ainihin tabbatar da zumunta tsakanin mutanen da suka yi hijira da suka zauna kasan nan na Madina. Sai sa Yahudawa suna duba, mushrikai kuma suna duba wani irin hali ne Annabi ke yi, bi ma'ana anna kulla ansari takhaza li nafsi akhan min al muhajirin. Annabi ya ce kowane ainihin mutum na Madina ya riki mutum a cikin mutanen Makka, ya ainihin mai da shi yayansa ko kaninsa, ya ci tare da shi, ya sha tare da shi. In Ansar kuma haka suka yi, suka dodoki waɗanga mutane. Shi Yahudawan gana gani bayan ya gama da rayuwa da su kulliyan jumilla gaba da a hade, yanzu ya zo kuma ya fidda kanshi ya zo gida, yana nuna ma gida abin da ya kamata su yi don su iya su gama da waɗannan uku da ke gaba. Shi yasa bayan Allah hawaye kama ana ce mana in dai kana son ka yi zama da ainihin Kirista, to ya kamata niyyanka yayi kyau. Kana da niyyan cewa za ka zauna da shi ne don ka yi fama ka ja shi zuwa ga musulunci ko ka hana shi ga barin fadawa wutan jahannama da wasu ababa da suka aikata. Amma dan ka zauna da shi ba da niyyan ka ba shi dawa ba, ba da niyyan za ka bari yana ganin kyawawan aikin musulunci, shi da ya dinga ganin titirna da mummunayen aiki a wurinka. In dai wannan shine abin da za ka bar Yahudawan su dinga yi tare da ka ko Nasara, to ba ka da dama ka zauna tare da su a cikin yanayinsu. Amma dai kai ka zauna su ganka da hali mai kyau, kai da matanka zama mai kyau, kai da yaranka zama mai kyau, kai da iyayenka zama mai kyau, kai da abokannanka zama mai kyau, kai da almajiranka zama mai kyau, kai da dabbobi zama mai kyau, kai da hassu waɗannan arnan nan ma, tun da kuna nan tare a kasa ɗaya, to zamanka da su kuma zama mai kyau. She su fahimci kamar wannan mutum in ana neman original mutum to ba wani kamar sa. Ba Amurka ya saya ya yi kuwa ya ce da ya duba addinai duka ba wani addini da ke da formula shi addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi dai shi ba ya haife shi ciki ba ne, amma da wani duniya zai sake dawowa da bai yadda ya fito cikin waɗanga mutane, da ya yadda ya fita cikin mutanen ainihin Abubakar, cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don wurin ne akwai sauƙi, sa'an nan akwai nasara, akwai biyan buƙata. Ubangijin Allah ya yi mana haka kuma ya sa mu kare lafiya. Bayan Allah, to daga nan she wanga ya doki wannan ya ce ina da mata biyu, na saki ɗaya, je ka duba su biyun nan wanda ya yi maka ka doki ɗaya. Allahu Akbar. Ka ji wannan ya ce ina da gona kaza, ina da gona nan, na doki wannan na baka, je ka nemi mata da zaka arma wannan gona ya duba ku hal akai zuwa ga ƙarshe. Kalimat, wasu maganganu ne masu kayatarwa, suna da kyau, suna burgewa, suna kai mutum zuwa ga inda ya kamata a samu mutum. Ashe lalle kan Ubangijin Allah ya nuna ma'anin Yahudu da Nasara karatuttuwa daban-daban a gun Manzo alaihi salatu wassalam, ya bar mu mu kuma mu dinga sintan izina da fahimta da wayewa a ciki, don irin waɗannan arnan su muke zama da su yau, bal ma la'alla su fi 'yan jiya. Amma muna da waɗanga skills wanda ma'aiki ya ba mu ta za mu iya gane zama da su. Shi yasa bisa kan wannan gaba na ainihin maqamalin fita'i wa ta'awun, ka buɗe zuciyanka ga dan uwanka, she dai musulmi, don bai yi ka buɗe zuciyanka ka ba arne, sai dai ka buɗe zuciyanka ka ba dan uwanka musulmi. Don buɗe zuciyanka ka ba arne yana nuna cewa abin da arne ke ciki ya fi naka, sallansa da cocin shi ya fi naka, kan da yake aurayya bayan ya zauna da karuwa shekaru aru aru, sa'an nan a hayyafa, sa'an nan a zo aure, ka ga ga yaro yana tare da ainihin baba, yanzu za a auri umman shi kuma shi ke gyara ma umman wannan wedding gown da ta riƙa, abin kazanta, abin tausayi. To ire-iren waɗanga ababa mu musulmai ya kamata mu dinga clear namu yana fita, su dinga ganin shi, in ya so ya ba su sha'awa, ko da ba su son addini nan, kayan kyawawa da addinin ya tara ya yi yawa, su so shi sabida wannan, kuma ba wannan ba, sai kai musulmi ka ba da irin wannan dama. Wa ammal yahud, amma Yahudawa, faqad wada'ahum sallallahu alaihi wasallam wa ja'ala lahum malal muslimin. Lokacin da Annabi ya gama da musulmai, shi Annabi ya dawo zuwa ga Yahudawa, waɗanda suka ga irin ababa da sahabbai suka yi abin kayatarwa, Yusuf sun su suka yi kuka, suka yi awaye, ya ce gani da kuɗi na, na bar kuɗi na zo sabida addini, kuma na zo na tada dan uwana ya bani ma kuɗi da yafi kuɗin da shi nake mallaka. Allahu akbar. Abin tausayi ne, abin kuka ne, abin komawa zuwa ga Ubangijin Allah madaukacin sarki saboda irin ababa kamar haka. Wa ja'ala lahum Lil muslimin wa alaihim ma alal muslimin. Annabi ce ka ku Yahudawa, abin da muke da shi na ayi na mu moru don duniya ta zauna lafiya, kuma naku ne, kuna da shi, ba bambancin tsakanin wannan da wannan. Ya ce lakin ma labithu an ghadaru wa lam yahtarimu bitilk. Annabi bayan wanga fama da yi da kai matukan jawo su zuwa ga hanya ɗaya, ba da yake suna da rabon shan duka, shi da Ubangijin Allah ya bar suka sha wannan duka. Duk da alkhairi da annabi ya musu, shi suka wayi gari suka yaudari Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa hadhil mawasiq wa khanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce suka kha'inci manzon Allah, wal mu'minuna, suka kuma kha'inci mu'minai. Wa laqad kana ghadr Bani Quraiza wa khiyanatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil Madina ashadd khiyana. Akwai Banu Quraiza, dama Yahudawa uku annabi ya da su, akwai Yahudu Quraiza, akwai Yahudu Banu Nadir, sannan akwai Yahudu da Ubangijin Allah ya anin bar muka fahimce su a cikin waɗanga yanayi gaba ɗaya. Tayyib, waɗanga Yahudu na Banu Quraiza su ne farkon waɗanda suka yi wani abin da ba taɓa cikin musulunci ba kuma ba za a yi irin shi ba. Shine bayan akwai alkawali tsakaninsu da musulmai, da aka zo yaƙin nan na alliance wanda arnan duniya duka sun hadu don su zo su yaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi da sahabbansa suka yi wahala, suka gina babban rami mai zurfi wanda dabba ba ta yi tuma, in ta tuma man ta fada ba za ta yi fita ba, don ya zama musu garkuwa ga yaƙin da dama ya riga ya fi karfinsu. Shi yasa kaga bai ce ya zauna ya jira Allah ya ba, a shi da ya tashi ya fama, shi musabbibul asbab, shi kuma ya nuna nashi bisa kan taimako da shi karan kansa ya ma kansa, shi Allah kuma ya bashi budi, shi ya dace da irin waɗanga ababa masu kyau. Bayan Allah, to daga nan ma'aiki ke ba da faqad kanu yamlikuna hisnan mani'an asfal al-Madina. Su waɗannan Quraiza shi suna da ainihin inda suka yi suka save kansu cikin gida da ba za ka iya shiga ciki ba shi da izinin su a can kasan nan na Madina al-Munawwara, shi wurin suke suna ta abin da suka ga dama a cikin wannan hali. Tai waɗanga mutane wa khiyanatu Rasul sallallahu alaihi wasallam fil Madina ashad khiyana. Irin abin da suke manzon Allah shine babban ha'inci wanda ba taɓa irin sadu da ba. Fa innahum sa'u ila khiyanatin law tammat lahum lafaniyal muslimun. Wallahi sun anin nemi su wani alliance inda wannan abin ya go through, da an wayi gari ba wani musulmi kuma a duniya, shaidan Allah ya fito da sabbi waɗanda za su yi mata bauta. Suwa suke wannan? Yahudu Banu Quraiza. To a lokacin da labari ya kai ma'aiki alaihi salatu wassalam, gaskiya bai yi wasi da su ba. Su ne waɗanda Annabi ce la yusalliyanna ahadakum al-asra illa fi Banu Quraiza, kada ɗayan ku yi sallar la'asar face ya kai wannan kasan nan na Banu Quraiza, sa'an nan zai iya yayi wani abu makamancin haka. Al'umman musulmi masu sauraron mu, Allah kare muku albarka. Wali awwali sabiqatin fi tarikh yasma'u sahibu sultan nufuz, amma tare da shi. Annabi ce kada wani ya la'asar shi wurin Banu Quraiza domin yaki bata kare ba. Ai annabi da ya dawo shi da kansa daga Ahzab ya fita rigansa zai soma, shi mala'iku suka ce me yasa kake fita riganka? Ya ce ai wada al-harb aw zaraha, fada da rigingimu yana wannan ya riga ya lafa, shi yasa dole ma'aiki alaihi salatu wassalam she ya ce musu, Jibril she ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu mala'iku ba mu sauka ba ga barin abin da muke ciki, shi yasa ku kuma kada ku sauka ga barin abin da suke ciki. Menene? Bi ma'ana ku ci gaba, don daga Ahzab za mu je yaƙin Banu Quraiza. Shikenan annabi ya ce wanda ke imani da Allah da manzonsa to kada yi sallar la'asar she Banu Quraiza. Wannan kuma ya kawo cike ne ce tsakanin sahaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Allah, faqad kanu yamlikuna hisna mani'an asfal Madina. Na yi magana wannan ya wuce. Walau tamma ma ara wal awwal sabiqatin fi tarikh sahibu sulta aw sultan. Farko kenan bayan an tara don sun je sun mamaye su, suka fitine su, suka fitine su, har su da kansu suka sallama kansu suka ba Allah da manzonsa. Shi annabi ya kira su ya ce to ku nemi ma kanku hukunci abin da kuke son a yi muku dangane ga abin da kuka yi mana, domin in ba don Allah kadai sai bayan mu ba, da an shafe tun daga farkon mu har ƙarshen mu da ba musulunci kuma. To tun da abin ya zo, to ku karɓi ramuwan gayya, in kuna da rabo ku tuba ku shiga aljanna, in ba ku da rabo ku saura cikin demuwan ku je ku haɗu da Ubangijin Allah ya sa ku cikin wuta. To nan sha annabi ce to kun zo, suka ce to ku dubi cikin sahabbaina wanda kuka yarda da shi, ku fite shi ya yi hukunci a cikin ku. Duk abin da zai ce ni da manzo mun amince da shi, ai duk abin da zai yi muku na hukunci mu gaba mu a matsayin mu musulmai, A matsayina ba annabi, na yarda da hukuncinsa, shin kuma za ku yarda? Shi ya ce eh. Shi kenan aka zo da bawan Allah ya zo ya hukunci tsakanin waɗanga mutane guda biyu. Sa'ad bin Mu'adh ya zo don su suka zaɓe shi ya zo wannan matsayi. Sai suna ga kaman zannu annahu sayafu anhum, yana kaman ai su Sa'ad dai masha Allah za su yafe mana. Ashe ina babu yafiya idan an tabi Ubangijin Allah madaukacin sarki. Shi yasa al'ummar musulmai nan nake so mu sai da zancen mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya kai mu da sai muna da rai, shi mu kuma tashi da shi. Ko da yake an samu leti, leti kuma da ya zo da yake ba gida muke ba, shi aka doke wuta ya sa ba mu samu soma karatu lokaci da muka soma ba. Amma muna gaida kowa wanda ya ji mu yanzu da wanda zai ji mu bayan yanzu. Allah ya sanya ruwan sanyi a gidan kowa. Wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.